A baya dai al'ummar da ke yankunan karkara na zaune cikin kwanciyar hankali ba tare da samun rahotannin aikata manyan laifukan ta'addanci ba, waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau na cewa tsarin rayuwar mutanen yankunan karkarar na kowa ya san kowa da kuma halin nuna 'yan uwantaka da taimakon juna shine jigon tabbatar da zaman lafiyar. Sai dai a yanzu lamarin ya fara sauyawa, inda al'ummar karkara a nan Kano suka shiga cikin firgici a saboda farmakin 'yan ta'adda da ke addabar su. Rahotannin da ke fitowa a yanzu na nuna yadda 'yan bindiga ke afkawa garuruwa kamar su Rogo, Ɗanbatta da Makoɗa, balle kuma yankin Falgore ko ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa su ji labari. Tun 'yan bindigar na kai farmakin sari kanoke har sun fara kai farmakin gaba da gaba su cika ransu babu babbaka su arce. A makon da ya gabata ma 'yan bindigar har motocin jami'an tsaro suka ƙone kurmus a garuruwan Falgore da Minjibir. Wasu cikin mazauna garuruwan da 'yan bindigar suka taɓa kai farmaki a nan Kano sun yi mana ƙarin bayani.
Muna cikin mun ga tashin hankali sosai wanda tun da duka a rayuwar mu mun taɓa gani ba. Mutane ne wanda suka zo kamar misalin ƙarfe 2 dare a fara zuwa ɗakin mu. Sun kidnappers din suka zo da bindiga za su zo kanmu ma kai tsaye, sai babban su ya ce a'a, ba ta mu ake fukar da ba mu. Har yake da alama ma kamar Fulani kenan, saboda Hassan ɗinsa yana cewa kar ka taɓa su, zan ci maka mutunci ba zan ci maka mutunci.
Kusan misalin ƙarfe 2 saura wasu gungun mutanen da suke ɗauke da makamai suka shigo garin Minjibir, inda a daidai lokacin da suka shigo suka fara harbe-harben bindiga wanda ba ji ba gani. Bayan sunan suka ƙona mota 'yan sanda na Minjibir.
Idan mai sauraro zai iya tunawa, a kwanakin baya ma wasu 'yan bindiga sun afkawa garin Kore, inda suka yi awon gaba da 'yar ɗan majalisa mai wakiltar Ɗanbatta, Juwairiya Murtala Musa, kuma bayan ta shaƙi iskar 'yanci ta yi mana ƙarin haske a kai.
Alhamdulillah, abu na farko lokacin da aka kai ni dama dai fuska ta a rufe suke. Fa daga nan kuma ban san inda aka yi da ni ba, sai kawai lokacin da muka je gidan aka kai ni ɗakin. Garin daji ne sosai da sosai, amma ginin bulo ne, karkara ce sosai da sosai, Fulani ne. Gabaki ɗaya gidaje uku ne a ciki kuma dubukka ne.
Ko da muka tuntuɓi mahaifinta Honorable Murtala Musa Kore tun a wancan lokaci, sai ya ce matsalar tsaron Kanan fa abin sai dai adda.
Abin kira a nan, jama'a su tashi su tsare kansu. Ayyuka yawa, gwamnati yawa, ba na jin gwamnati za ta iya tsare abubuwan nan. Abu na gaba shine abu mara daɗi da na taɓa ji a rayuwata bayan mutuwar mahaifana shine abin da na gani a wannan satin. Su ne abin da suka fi damuna a cikin tarihi na zan iya karanta marasa daɗi na gani. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye al'ummar musulmi, Allah ya kiyaye mutanen yankinmu da karamar hukumar mu da jihar mu da kuma Najeriya gaba ki ɗaya.
Waɗannan harare na 'yan bindiga dai sun jefa al'ummar yankunan cikin zillimi. Ga dai wata dattijuwa da ke zaune a wani ƙauye da ke nan Kano.
Kwanciyar hankali a ƙasa babu, muna neman taimako gurin gwamnati da taimaka mana. Duk inda muka zauna, mu in za mu unguwa hankalinmu a tashi, in za mu dawo hankalinmu a tashi, in mun zo gida mun kwanta hankalinmu a tashi, bacci ma kan ka yi shi ba ka yin shi, kwana muke ba bacci, dare da rana ba bacci. Muna neman gwamnati ta mana taimako akan wannan al'amari.
To sai dai masana al'amuran tsaro na da nasa sashen kan wannan matsala. Malam Mustapha Isiyaku na Jami'ar Bayero mai sharhi ne kan al'amuran tsaro, wanda a yanzu yake da girinsa na uku a makarantar sojoji da ke Kaduna.
Kamata ya a ce hukumomi da al'umma gaba ɗaya sun daddage wurin ganin cewa sun ɗauki matakai iri daban-daban. Dole ana buƙatar bayanan sirri. Mutanen nan cikinmu suke, kuma kullum cikinmu suke tashi, kullum cikinmu suke kwana. Idan ba mun ba jami'an tsaro haɗin kai tun da farko an daƙile irin wannan matsalolin ba, to gaskiya abu in ya fa zama haka za mu iya cewa kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan aikin da za a yi ya riga ya faru, sai an daddage sosai. Dole ita kanta gwamnati gaskiya ta daddage wurin inganta abin da ya shafi jami'an tsaro. Na farko gaskiya jami'an tsaro, magana ta gaskiya, ita kanta gwamnati ta san cewa sun yi karanci matuƙa. Mai al'umma ta ƙara yawa, an hayayyafa, wurare sun ƙara bunƙasa da sauransu. Lalle lalle ya kamata gwamnati ta ƙara ɗiban ma'aikata.
Duk da wannan dai hukumomin tsaro a Kanan na cewa suna iya ƙoƙarin su, kuma ba komai ya haifar da hakan ba face sauyin yanayin da masu aikata manyan laifuka ke yi. Ga dai mai magana da yawun 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
To alhamdulillahi, idan muka duba jihar Kano daga cikin gari har kuma wajen cikin ƙwaryar birnin Kano, za ka ga cewa shi kansa yanayi na aikata laifuka dama muna faɗa kowane lokaci canjawa ne. Wani sa'in ya canja da canjin yanayi, wani sa'in ya canja kuma da canjin mu'amala. Haka zalika irin matsala ta tsaro da take a cikin ƙwaryar birnin Kano ta bambanta da take wasu ƙananan hukumomin da suke wajen Kano. Haka zalika muna sane da abubuwan da suke faruwa a makwabtanmu. Muna da local government a boda guda 17. Irin yanayin tsaro da ake bayarwa a waɗannan wurare ya bambanta Da irin wanda ake bayarwa a nan cikin birnin Kano. Haka zalika irin laifukan da muke samu ana aikatawa a can ya bambanta da waɗanda ake aikatawa a nan. Kowane lokaci muna duba da yanayi, sannan muna duba da laifukan da ake aikatawa domin ƙara dabaru na aiki da ganin cewa an daƙile duk wata barazana ta tsaro.
Matsalar tsaro dai na cikin manyan matsalolin da shugabannin Najeriya suka sha yin alwashin kawo ƙarshen ta, wadda kuma har kawo yanzu 'yan ƙasar ke cewa ba a kai ga gani a ƙasa ba, la'akari da yadda ake maganin ƙaba amma kai yana daɗa kumbura. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.